Al'ummar jihar Sokoto sun yi zanga-zanga game da hare-haren 'yan bindiga a yankunansu. 'Yan bindiga sun kai mummunan hari a garin Renaye, inda suka kashe mutum uku wanda ya tayar da hankulan al'umma. Rahotanni sun tabbatar da cewa maharan sun sace mai gari da dukkan limaman garin tare da wasu mutane. Wannan hari kan sarakuna da limamai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Sokoto ke shirin yi musu gata. Gwamnatin jihar Sokoto za ta riƙa biyan alawus ga limamai da na'ibansu da ladanai tare da tallafawa masallatan jama'a duk a faɗin jihar. Sannan Gwamna Ahmed Aliyu ya ce tallafin kuɗi daga Naira 300,000 zuwa 500,000 da alawus na wata-wata zai ƙarfafa koyar da addinin Musulunci. Sannan Sarkin Musulmi da sauran shugabanni sun yaba da matakin gwamnatin tare da ƙarfafa yara wajen haddar Alƙur'ani da zaman lafiya. Mazauna yankunan suka ce gwamnati ta yi watsi da lamarin tsaro a yankunansu, wanda shi ne dalilin zanga-zanga a jihar. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa rashin kulawar da gwamnati ta nuna mana shi ne ya sa muka rufe hanyar mota don janyo hankali da jami'an tsaro. Sannan ya ce sun jera kwana 3 kullum sai sun zo sun sace mana mutane kuma babu jami'an tsaro da aka kawo mana don kare mu. Sannan wata mata mai suna Tumba ta bayyana cewa ta rasa 'ya'yanta guda biyar, sannan ta roƙi gwamnati da samar musu da tsaro domin su zauna lafiya. Hukumomin NEMA da SEMA sun ce sun riga da sun san da matsalar, inda ɗaruruwan mutane suka tare daga mahallansu suna neman mafaka a yankin Shagari. Sannan hakiman ƙauyuka da abin ya shafa sun tabbatar da hare-haren yayin da suke roƙon kawo ƙarshen matsalolin. Sannan sun roƙi hukumomin gwamnatin da ta kawo ɗaukin gaggawa domin jama'a su koma cikin gidajensu lafiya.